Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji lauyan gwamnatin Kano Karim Maude ya yi karin haske kan rashin ganin 'yan sanda a bikin ranar 'yancin kai da aka yi a jihar Kano. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana damuwa kan matakin kwamishinan 'yan sanda a ranar bikin 'yancin kai a makon jiya. Kwamishinan shari'a na jihar Kano Abdulkarim Maude ya ce janye 'yan sanda ya haifar da barazanar tsaro ga gwamna Abba Kabir Yusuf. Hakan na cikin wata sanarwa da daraktan yada labarai na gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a shafinsa na Facebook. Maude ya zargi kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori da take ikon gwamna a matsayinsa na babban jami'in tsaro na jihar. Ya ce a halin da aka samu kai a cikin lamarin ya nuna cewa kwamishinan 'yan sanda ya karya ikon zantarwa na gwamna tare da jefa cikin barazanar tsaro. Lauyan ya jaddada cewa dole ne kwamishinan ya bi umarnin gwamna a dukkan lamuran tsaro da zaman lafiya, sai dai idan shugaban kasa ya bayar da sabanin umarni. Ya ce dole ne kwamishinan ya bi umarnin doka na gwamna a harkokin zaman lafiya da tsaro, sai idan shugaban kasa ya bayar da sabanin umarni. Ya ce rashin bin umarnin gwamna ba tare da sanar da shugaban kasa ba ya karya daidaiton kundin tsarin mulki da ke cikin sashi na 214 da 215. Wani jami'in 'yan sanda bai so a bayyana sunansa ba ya ce dukkanin shugabannin tsaron huɗu ba su halarci bikin yankin kai ba saboda rashin jituwa da gwamna. Jami'in ya kara cewa gwamnan Abba Kabir Yusuf bai da kwanciyar hankali da rundunar 'yan sanda saboda irin matsayinsu a shari'o'in siyasa da suka shafe shi da abokan adawarsa. A cewarsa, saboda wannan rashin jituwa, wani lokaci gwamnan kan ki ɗaga wayar ko kiran saƙon kwamishinan 'yan sanda, wani lokaci kuma yana tura mu'amalarsa ga ƙananan ma'aikata. Ya ce matsalar ta fi batun bikin domin gwamnan ya ki karɓan bakuncin kwamishina da AIG Zone 1 duk da cewa sun yi ta ƙoƙarin kai masa ziyara. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.